Yaka. Daga ina haka?
Na je gun abokina ne mun dan zaga.
Yanzu askin nan da ka bari a kanka za ka iya shiga masallaci da shi?
A kai yaya, wai yanzu ba dama mutum ya dinga dan more rayuwar shi yana kwalabo kenan. Kai, akwai matsala fa.
Yanzu ni kake gaya ma haka?
A to ya ko ma me ba kai ka ja ba. Ai maganan haka ba ne, haba yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kake gaya ma haka? To bari in gaya ma, wallahi baran hana ka shiga gidanmu da wannan askin ba. Amma kakka kuskura ka ƙara shiga min gidan mata da wannan, kuma kakka bari mu haɗu da kai a gida baka yi aski ba, zan ɓata ma rai.
To shikenan.
Ina gaya ma, kuma kakka bari mu haɗu a gida baka yi aski ba.
Shikenan.
Shirme. Kuma kakka bari mu haɗu a gida baka yi aski ba.
Shikenan, gidan matarka ne dai ba zan je ba.
Kakka bari mu haɗu baka yi aski ba.
Shikenan, shikenan.
Yanzu bari in je gida in same su. Kakka bari mu haɗu fa baka yi ba.
Kai, in bar da ma ka zo a yayana, da yanzu baka ji kayan ba. Wai yanzu yan kore more sun yawa. Ya ne, ya ne kai, ya ake yi ne? Normal wallahi na malama, ya ne?
Sikido.
Ka sha hutunka.
Kwarai kuwa.
Ai, ka bari kawai, ai ina nuna ma gashin kan nan ko tiredan ka yanzu aka daga ba lalle ba ne jarin ka ya kai gashin da kuɗin nan ke ci.
Allah Sikido.
Na rantse da Allah.
Kai Sikido.
Ka sha hutunka.
Sha zama sha hutu.
Kai, ina nuna ma na malama wannan in ban da yayana ne shi ma har wani ido yake sa ma kan nan. Kai dan shi ne fa wai in je in yi aski ta kan ina zuwa gidan shi ana ban wani tsimman kwanon abinci.
Kai Sikido.
Ka sha hutunka.
Sha zama sha hutu.
Kai.
Yayanka ne fa.
Yayana wani littafi ya zo da zai ce in je in yi aski. Eh kai.
Sikido.
Na gode na malama, ka sha hutunka. To ya ba Kai mu tafi dai.
Kai ya ci kuɗi, kai ya ci kuɗi.
To ya ake yi ne?
Allah lafiya.
Ya za ɗan samu ₦20 a hannunka, na ɗan sai wata gari ne to ba na siga ne yanzu.
Ni ma dai tireran can na rufe ta dai ni ma na taho.
Ka ce kai ma ba market.
Allah mulki yanzu, Allah na tuwa.
Kai, anya za a tsira kuwa?
Sikido kenan.
Yanzu za ka sage ne?
Da to zan baka.
Ba za a sama musun bato?
Ko sisi ba ka samu.
Kai, anya za a tsira kuwa a wannan lokaci? To shikenan, bari in yage kawai. Ya ne, ya ne, ya ne, kai ya ne, yana kana gudu ne?
Haka da labari?
Menene?
DCO Kano ma, DCO Kano ma ya shigo gari. Aikin da bai kai nawa ma ya sha wahala. Kai ko da wannan kan naka, kakka bari ku haɗu.
Shikenan dan uwa, yanzu za a samu reza a hannunka?
Babu.
Za a samu almakashi?
Babu.
Baba, a samu adda mana.
Me za ka yi da su?
Ba ka ce mun dan Kano ya shigo fa, a samu a dan rage gashi mana, in mun haɗu da shi dai a samu a wanye lafiya.
To ka bari in baka shawara, ka je wajen yaɗo wanzami a Rigacikun, gidan shi na nan ta gabashin Rigacikun ɗin nan. Zai ma aski cikin salama.
Yanzu haka kana da namban shi ne?
Babu.
To yanzu
Ni waya ma ban da shi kai, ni fa na daina komai, wiwi ma da sigari da ƙwaya duk na daina sha.
To yanzu
Tun da Kano ma ya zo gari. Ma gidan shi yana kusa da police station, kanka ce na tura ka.
A'a, kwatanta mun wani wanzami.
Shi kadai na sani.
Kai, ka ce dai yanzu watan shiryuwa ya zo ke.
Ma zan yi kaga matsa mun.
Kai, dole fa a san abin yi. Don wallahi wallahi sai an shiryu. Watan shiryuwa ya kamu. Kano wannan yanzu in muka haɗu da shi za a samu demotion. Alkur'an za a samu demotion. Bari in yi yan dubara dai in fara rage kan nan ko kaɗan ne kafin mu haɗu da shi. Kai, wai gashin ma yana fita.
Oga Lawal Kano, DCO ba ka garaje. Oga Lawal Kano, kai mai cin uban mazaje. Oga Lawal Kano, ya doni gidan. Kana da ƙoƙari.
DCO mun maka murna.
DCO wani Allah ya maka, ku tabbata haka babu jinkiri.
Lawal Kano.
DCO Kano ma a gari kana shan madaran su kudaye, to ka kaɗe.
Allah ya maka.
Ka kaɗe, ka shiga uku, ka wani ka lalace. DCO Kano ma?
Ka ce wane?
DCO Kano ma ya zo gari kana shan ka bani ka lalace. Yanzu ma ni nan da ka gani aski zan je in yi. Kai mai shan madara ka shiga uku. Na yi nan.
Ina na bari.
Sira in tsara baituka na in na yi tamburan kada jama'a.
Mana.
Ina wani yaya? Ai Ai yaya, skidan nan ai yanzu an daina shi, ai Alƙasim ne yanzu yaya.
Lafiya lau. Ikon Allah. To alhamdulillah. Lafiya amma?
Dama na je shagon aski aka ce mun ai ka zo ka yi aski.
Eh, da dalili ne wallahi, na samu na dai na yi aski ne yanzu saboda duk dai ranku yanzu dai ya kasance dai ina muku biyayya, dai na faranta muku rai.
Amma lafiya haka kwatsam ka canza rayuwa?
Yaya, ina gaya ma, kuɗin da kan nan ke ci, inda a ce taki nike siya ake kaiwa gona, da yanzu ina tunanin bana mun yi fito na fito da Dangote.
Raba kanka da Dangote.
To ka san dai arziki ne dai, nufi na Allah ne, amma yanzu na hankalta, na yi tunani kuma na gane gaskiya, na bita.
Haka to, amma me sirrin nan?
A'a yaya, baka da labarin DCO Kano ma ya shigo wannan yanki yanzu haka? Ai shi wannan shine sanadiyan da ya sa na nutsu na koma ga Allah.
Kuma a haka ma ba ku haɗu da shi ba. Labari.
Ai in muka haɗu da shi akwai matsala.
Alhamdulillah. In dai haka ne, masha Allah. Ma'aikacin tsaro daga jin sunan shi matasa na shiryuwa.
Ka bari kawai.
Ai masha Allah, masha Allah. DCO ɗan Kano ma Allah ya mai albarka.
Zai gama lafiya.
Allah ya ɗaukaka shi.
Zai gama.
Insha Allah, insha Allah za mu yi kwamiti na dattijan unguwa mu je mu gaishe shi har ofis ɗin shi.
Gaskiya ne.
Allah ya ma albarka kai ma.
Amin. Dama ina so an jima bayan isha zan zo ka dan ci gaba da kai mun sabbu ne ko fatiha ne?
A sabbu muka tsaya ka gudu.
To insha Allah zan zo.
A sabbu muka tsaya ka gudu.
Eh,
Insha Allah ka zo ba da
Mai kada 'yan maza. Buhu na siga kowa ya dangwala zai